Saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu na yau. A yau zan mana cikakken bayani akan yadda za ka iya ajiye number ka akan Gmail ɗinka, domin da yawa 'yan uwa yanzu suna samun matsala da number, musamman in za ka dawo da ita. To amma jiya na yi bidiyo, sai dai matsalar bidiyon ya yi mana overlapping. To amma yanzu abin da za mu yi shine za mu yi amfani da application na Google Contact. Haka idan baka da shi, za ka iya zuwa Play Store ka je ɗauko wannan application ɗin. Idan ka zo, za ka rubuta Google Contact. Bayan ka riga ka ɗauko wannan fari shi da ya ɗauko shi. Yanzu za ka zo ka rubuta good. Kun gani kamar haka, contact. Gashi nan kamar haka. Yauwa, to kamar yadda kuke gani ni ina da idan haka, idan baka da shi za ka danna alamar download, daga nan sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka riga ka buɗe application ɗin, to kamar yadda kuke gani yanzu wannan ita ce fuska ta application ɗin. To amma zan koma kan wancan Gmail. Yauwa, gashi nan ma ya koma da kanshi. Wannan ita ce cikakkiyar fuskar application ɗin da zai buɗe maka. To a nan gurin idan za ka sa number, sai ka danna wannan alamar ta plus. Sai ka sa number da kake so. Misali yanzu za ka sa sunan mutumin. Misali yanzu za ka iya sa wani abu haka, misali na last name za ka sa haka. Nan company waye waye duk sai ka cike. Nan number ce 080 kaza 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 kaza. Yanzu nan duk kana buƙatar cikewa sai ka cike. Nan sai ka danna alamar F. Idan nan hoto za ka ɗora daga sama sai ka ɗora. Yauwa, tun za ku ga ta ajiye mana wannan numbers. Yanzu haka sai ka yi back. Yanzu ga ta nan a sama. Kun ga yanzu ga adadin lambobin da suke akan Gmail ɗin guda uku. Wannan ita ce babbar hanyar da za ta baka dama ka iya ajiye number ka akan Gmail. Amma ka tabbatar a nan gurin wannan gashi nan alamar Gmail ɗin ga ta nan na danna ta. Ka tabbatar tana kan Gmail ɗin da kake so ka ajiye numbers. Kun gane? Wannan shine cikakkiyar hanyar da za ka iya haka. Da haka yanzu idan ka zo ka danna nan gurin contact, shine za ka ga lambobinka. Idan ka danna wannan alamar set, shi kuma zai nuna maka wasu setting ne kamar haka. Yanzu idan misali kana so ka yi merging wasu lambobi ko kana so ka yi restore na number, ma'ana ka dawo da ita. Ko nan kana so ka yi importing ko ka yi exporting, ma'ana ka yi ɗora ta akan wani Gmail ɗin ko akan waya ko akan phone ko duk inda kake so dai ka ɗora. Yanzu misali zan danna export file. Kun ga yanzu ya ce in zaɓi inda nake so na exporting ɗin file ɗin. Idan ma babu Gmail ɗin aka yi ko account ɗin, to za ka danna nan account. Ma'ana yanzu misali nan sai ka danna, misali kana so ka export nan contact ɗin. Bayan ka danna alamar export, zai je maka exporting ɗin su. To amma bana so na exporting ɗin. Kamar dai transfer ne, ka ɗauko wannan Gmail ɗin ko kan phone ka mai da shi kan wani Gmail ɗin ko ka mai da shi kan SIM ko dai kan duk wanda kake so ka mayar. Wani yauwa, to kamar da kuke gani gashi nan dai maka downloading na numbers. Kai kuma bayan ya ma downloading sai ka je tura. Domin kamar yadda kuka sani shi ana iya dukkanin hatta kan Gmail ma ana yi, kuma za ka ga kan account ɗinka ne a kai. Idan ka kuma dawo ta nan gurin ɗin again, za ka ga inda aka sa block number, ma'ana idan ka yi blocking ɗin wata number ko kuma kana so ka yi blocking ɗin wata numbers. Yanzu kun ga gashi nan kamar yanzu wannan block numbers not in contact. Ma'ana nan idan ka danna shi kamar haka, to za ka hana kowa ya kira ka in dai baka yi saving ɗin number shi ba. Ta haka wannan ba zan yi recommending ɗin mutane su buɗe shi ba. Wani na biyun kuma block numbers hidden. Idan an kira ka da private number, to ba za ta shigo cikin wayarka ba. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai, domin shi kaɗai idan ka yi amfani da shi duk wata matsalar ka ta kan Gmail akan number waya, to zai magance maka ita da yadda za ka dawo da ita. Nan kuma idan ka danna restore contact, ma'ana kana so ka dawo da lambobinka akan wani Gmail ɗin. Kun gani, to no contact to restore to this account, saboda ban buɗe Google Sync ɗin nan ba. Kamar yadda na nuna muku jiya shine dama yadda za ku buɗe shi. To kun ga yanzu gashi nan na yi synchronizing ɗin shi a cikin minti 1, gashi nan kun gani. To za ka jira ya gama. Yauwa, to yanzu ka ga gashi nan ya ce mana yayi. To yanzu idan kana so ka daɗa ganin ma lambobin naka idan baka gani a can ba, duk da ya rubuta mana. In ka danna wannan contact.google.com ɗin nan, shi ma zai kai ka kan website ɗin application ɗin. Shi ma duka ɗaya ne da wannan application ɗin. Kun ga gashi nan yanzu to yana nuna mana cewar ya ajiye mana waɗannan lambobin guda uku akan wani Gmail ɗin daban. To shine za ka iya synchronizing, ma'ana ka yi exporting ɗin shi ko kuma ka yi importing ɗin shi wani Gmail ɗin. Kun gani gashi nan ya ce mana review and import. Kun gani?
To amma ni ba zan yi nan ɗinsu ba ne saboda bana so su ƙara hawa kan wancan Gmail ɗin nawa. Wannan shine ƙarshen bidiyon.